Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da Salisu TV a daidai wannan lokaci. Kafin mu je kai tsaye gabatar da shi wannan tutorial ɗin, muna buƙatar ka zo nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe kamar yadda ya nuna a ƙasan nan. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a koda yaushe. Sannan ka yi mana like, sannan kuma ka tura ma 'yan uwanka domin su amfana. Na gode. Sunana Salisu Abdulsalam kamar yadda kuka sani. Darasin mu na yau shine na ce da zan nuna maka yadda za ka bibiyi wayar ɗanka ko matarka ko budurwarka. Amma kafin na nuna maka wannan, ina buƙatar ka je ƙasa ka danna mana jar alama ta subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Idan da zarar na ɗora sabon bidiyo za a sanar maka. Amma fa wannan darasin gargaɗi za mu koya muku shi ne ba don komai domin ilmantarwa. Ba mu ce ka yi amfani da wannan hanyar don koya maka ko kaɗai ba domin ka cuci wani. Mun gode. Da farko shi wannan application ɗin zan ajiye muku link ɗin shi a description. Idan mun ce description muna nufin nan gurin. Wani alamar wani ta yi ƙasa sai ku danna ta. In ku danna haka zai buɗe muku haka. A nan za ku ji mun ce ga link ɗin. Za kuma mu ajiye muku link ɗin group ɗin na WhatsApp a nan, shine link na ƙarshe. Da ko da kana da tambaya ko neman wani ƙarin bayani za a sanar maka. Mun gode. Idan kuma ka duba nan ba ga link ɗin ba, sai ka zo nan gurin comment. Gashi yanzu za ku shi a nan gurin, gashi yanzu an canza tsarin yanzu yadda abin yake ne, su YouTube yanzu sun canza tsarin abin. Za ka gan shi gashi nan comment kusa da inda subscribe ɗin yake, to a nan ƙasa gashi nan shine yanzu inda za ka comment. Da ka danna shi ma haka nan idan za ka yi comment kenan, kun gani, da ka danna zai kawo ka cikin wurin comment. Na gode. Idan duka ka duba nan ba gani ba, kada ka damu, za mu je da kai cikin Google Play Store nuna maka yadda za ka yi downloading ɗin shi. Da farko za ka zo ka shiga cikin Google Play Store ɗinka. Kowace Android tana da shi. In iPhone ce da kai za ka shiga App Store. Sai ka zo nan wurin searching, ka zo ka rubuta AirDroid. Kun gani? AirDroid, da ka fara rubuta shi ma za su kawo ma shi wannan application ɗin. Kun gan shi? AirDroid. Sai ka zo ka danna a kan shi haka. Idan ya kama, kun ga shi yadda fa kira application ɗin yake. Nan sai ka downloading ɗin shi haka. Kun gani, na riga na download shi a cikin wayata. Kun ga yadda yake, kun ga yadda logon shi yake. AirDroid Remote Access and File. Kun ga wanda suke mai Remote Access and File. Kun ga yadda yake? Kun gani? Kun ga yadda cikin shi yake? Kun gani? Zai iya baka dama ka kalli duk abin da mutum yake a wayar shi, ko zai iya baka dama ka saka mirror idan ko kallo yake ko me yake da wayar shi, ko matarka ko ɗanka ko wani wanda kake so ka bibiya, to ko me yake da wayar shi zaka riƙa gani. Amma ka daure ka kalli bidiyon har ƙarshe, kar ka yadda ka wuce ko da guri ɗaya, domin zaka iya zuwa baka gane wani abun ba. Amma in ka tsaya ka kalle shi daki bayan daki, zan nuna maka yadda zaka yi wannan abun ƙarshe. Kar ku ga nan an sa kwamfuta, a'a, da waya ma zaka yi, za kuma ka iya da kwamfuta, duka duk ɗaya ne. Kun ga abin da suke nuna a nan gurin gashi. Kun gani? Kamar da suna nan, kun gani a cikin wayarka. Nan mai waya kenan wanda ake bibiya, nan kuma gashi a kwamfuta, kun gani? Ana ganin duk abin da yake, ko game kake yi, ko waƙa kake sha, ko kallo kake, ko me kake, ko chatting kake yi. Ba sai ka je kana wani shiga wai yadda zaka bibiyi chatting ɗin mutum a WhatsApp ko Facebook ko Instagram ba. A'a, wannan ko chatting yake, idan ma password ɗin mutum kake so gani na wani abun ko na ma me kake so gani, to da ka shiga da wannan ɗin nan mirror ɗin nan zaka da ganin ko me yake a wayar shi. In ma password yake sawa zaka riƙa gani. Mu je dai ku ga yadda abin da ya kasance, kun gani? Har kyamara za ka iya shiga ta wayar shi. Za ka iya shiga kyamara yana can yana wani abun, kai kana ganin me yake a wurin. Kun gani? Kun gani? Za kuma ka yi access ɗin location ɗin shi. Kun ga dai yadda abin da yake. Da kun shigo dai haka za ka yi yadda application ɗin yake. To yanzu me za ka yi? Sai ka zo ka installing ɗin shi kamar yadda ya nuna nan. In bayan ka installing ɗin shi ya buɗe, to sai ka zo ka buɗe shi haka. Ni bara ku ga nawa, ni kun ga nawa? Kun gan shi? Sai ka zo ka danna a kan shi, sai ka buɗe shi. Da ka buɗe shi, fuskar farko haka zai fara nuno ma. Kada dai ku manta, kar ku yarda ku yi skip ɗin ko da ƙwaya ɗaya. Kar ka yarda ka yi skipping, saboda za ka iya zuwa ka wuce wani gurin mai amfani wanda ba lallai ka gane shi ba. Amma in ka tsaya ka bi daki bayan daki za ka gane in Allah ya yarda. Da farko zai nuno maka me za ka yi, sai ka zo ka ja da hannunka. Za ka iya sa skip up ɗin nan direct, kun gani? Welcome to wannan AirDroid transfer file seamlessly. Kun gani? Da ka tashi kawai sai ka zo ka danna haka, sai ka ja hannunka haka. Kun gani? Transferring between OS, kun gani? Kun gani? Daga wata waya zuwa wata waya duk za ka riƙa abin nan, kun gani? Za ka ja shi haka. Kun gani?
To yanzu me za ka yi? Za ka iya zuwa ka danna nan skip ɗin nan. Idan already kana da account, ka riga ka yi register, sai ka zo ka danna kan skip ɗin nan, nan ɗan sama da kuke gani. Ba zai ba da dama a abin ɗin gurin ba. Kuma ka zo ka danna nan sign up. Bara ku gani. Kun gani? Bayan ka danna sign up ɗin nan, sai ka zo ka shiga continue. Kun gani? Zai ce ka bashi dama ya allowing ɗin wannan, sai ka bashi dama, ka mai allow. Sai ka jira shi zai ɗan yi searching, zai abin nan. To kun gani, da ya buɗe abin da zai nuna maka, kun gani? Kun gani suna gaya min ma update available. Wannan new update yana available, order big file, improve fix wannan connection remote controller under some. Bara mu gani. Suna gaya min yanzu wannan yana available kenan. Kun gani, ni da yake already na riga na taɓa setawa, to ni kun ga riga nuno min ciki. To amma yanzu idan kai kamar kai sabon zuwa ne, kana so ka shiga ciki, zaka zo ka danna nan tap in ɗin nan. Yawwa, to kun ga yadda zai nuno ma kai in ka tashi. To yanzu me zaka yi in ka zo nan? Nan zaka sa email ɗinka ne. Kamar yanzu ana misali, nan zaka rubuta email ɗinka, kamar yanzu bara in sa haka. Yawwa, kamar yadda kuke gani, yanzu na sa Gmail ɗina. Sai ka zo nan ƙasa ka zaɓi password. Bara rubuta password. Bayan ka sa password ɗin, kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa a can. To za su tambaye ka ka zo ƙara rubuta shi a nan ƙasa, nan gurin kenan. Bayan na riga na sa password ɗina a can wurin, kun gani, za su ce ƙara sa shi a nan wurin. Kun ga password ɗin da na sa, na riga na sa, to sai su ce in ƙara maimaita shi. To yanzu zan ƙara maimaita. Yawwa, bayan ka riga ka gama sa password ɗinka, ka maimaita, yanzu za ka iya zuwa ka zaɓi nickname a nan gurin. Bara alal misali in sa nickname, bara in zaɓi ko da Salisu haka. Salisu TV. Kun gani? Ko sai ka zo ka danna sign up ɗin nan. Kun gani? Sign up ɗin nan shi zaka wannan ɗan green ɗin. Wannan ɗan green ɗin rubutun da kuke gani, gashi nan. Sign up. Sai ka zo kawai ka danna a kai. Za ka jira shi zai wuce wurin. Network ɗina ne yake ɗan slow, amma bari abin nan zai wuce. Ɗan kashe ɗan network ɗina ne yake ɗan slow. Amma yanzu zai wuce. Yawwa, kamar da ce muku, sai ka danna sign up. Yawwa, kun ga abin da suka sa? Wannan invalid email address. To email ɗin ne na sa. Yawwa, kun gani? Ƙarshe na yi mantuwa a wajen email ɗin, ban sa a wannan Gmail, ban sa .com ba. Kun gani? Kun gani? Yawwa, inda na samu matsala kenan. Sai ka zo ka danna sign in. Yawwa, to kun gani? Da ka sa wani abu ba daidai ma ba zai ansa ba. Na manta ban sa @gmail.com ba ne na sa email ɗin. Gashi nan yana processing. Za ka ɗan jira shi ya ɗan gama sign in. Ku ɗan yi haƙuri, bidiyon zai ɗan yi tsayi, amma in ka tsaya ka kalla har ƙarshe shine za ka fahimci komai yadda yake. Ko mutum game yake a wayarshi, ko me za ka iya gani, text message, location ɗin shi. Kuma shi wannan application ɗin yadda ake amfani da shi kyauta ne, ba biya ake ba. Kun san yawanci hanyoyin da ake bi a yi spying ɗin wayar mutum, a riƙa bibiyar wayar mutum, yawanci za ka ga sai an biya. Kuma sannan application ɗin yanzu idan za ka yi mamaki, za ka ce to yanzu in ka tura a wayarta a za ta iya goge shi, ko budurwarka ko ɗanka ko matarka za ta iya goge. To shi wannan application ɗin ko ka goge shi ba zai gogu ba. Bara ku gani, muna gama saita shi, ko an goge shi a wayar ba zai taɓa goguwa a cikin wayar ba. Dole sai kai da ka sa, sai kai ka san ta yadda za ka goge shi. Za mu ɗan jira shi ɗan abun yana ɗan ƙara dannawa, yana ɗan ɓata lokaci. Yawwa, to kun gani yanzu verify now. Yanzu za su ce ma sai ka danna verify. To yanzu sun tura code a cikin wannan email ɗin, sun faɗi second da ake so ka je ka ɗauko shi, 26 second. Sai kai sauri, sai ka zo ka shiga cikin email ɗinka. Za ka ɗan riƙa abin nan haka, sai ka ɗan yi wannan. Yawwa, to kun ga sun turo shi, kun gani? To kamar yadda kuke gani, kun ga code ɗin nan sun turo, kun gan shi na farko, AirDroid verify your account, kun gani? Yawwa, to kun ga code ɗin nan, kun gan shi? Kun gan shi? To wannan ɗan nan ɗin shine code ɗin, kun gani? Eh, za ka yanzu sai ka zo, wannan shine please enter the code, kun gan shi? Yanzu za ka iya ganin zai ɓata ma lokaci, to za ka iya yin haka.
Ko da ka ɗan yi screenshot, ka ɗan yi a wannan haka. Sai mu yanzu sai mu zo mu shiga, gashi nan. Me ma suka sa? SD. Yawwa, shi da manyan baƙi ne. S D SED. Tsaya za ka kwafa code ɗin a natse tukunna, shine za su baka dama ka abin nan. SED, ana gani? Sai S9N, S9N, kamar yadda kuka yi, kun gani, kun gani, SEDS9N. Yawwa, to ka gani, bayan mun riga mun sa shi complete daidai, sai ka zo ka danna verify ɗin nan. Kun gani? Verify, kun gan shi? Sai ka danna a kai. Yawwa, to bayan ka danna verify ɗin, kun gani? To kun gani. Yawwa, to kun ga sun nuna min haka. Yanzu ya riga yayi verify. Yanzu me zan yi? Sai na yi sign in. Yanzu kun ga email ɗina ka, yanzu sai in sa password a nan kawai, sai in danna. Bara na rubuta password ɗin nawa. Yawwa, to bayan ka saka email ɗinka da password ɗinka wanda ka yi amfani da shi, zai nuna nan gurin. Idan ka tashi zaka zo duk inda yake off nan, zaka yi on. Yanzu ka bashi dama enable remote to access this phone camera. Ka bashi dama ya riƙa da ka yadda da ka shiga ta can zaka riƙa ganin kyamarar ta, ko tana wani guri ne haka, da ka danna kyamarar ta kama, ita kuma bata san kyamara na yi ba. Zaka bata dama, sai ka danna on. Kun gani? Yanzu kana danna enable permission, kun gani, allow, continue. Sai ka zo nan permit wannan, sai ka dawo shi ma on. Shikenan, yanzu ka bashi dama. Sai ka dawo baya haka. One way audio, ta riƙa ɗaukar ma audio. Kun gani alama abin da ya nuna? Kun gani? Ya riƙa ɗaukar ma audio lokacin tana kyamara. To in ba zai ɗaukar ma audio ma, ai ba amfani. Sai ka zo shi ma ka danna shi on, sai ka danna allow shi ma. Shikenan, ka gama da nan gurin. Sai ka dawo kan na biyu, screen mirroring. Kun gani? Shine babban mai amfanin, wanda duk abin da take yi zaka gani, ko kallo take ko me take, shi ma sai ka zo ka danna shi haka. Sannan sai ka zo shi ma ka danna enable permission nan gurin kenan, ka ba shi dama kenan. Sai ka zo ka danna, sai ka danna start now. Start. Yana buƙatar, kun gani, sai ka yi ticking ɗin wannan ɗan abun, kun gani? Za ku gan shi. Idan ka shiga haka, ka danna enable permission ɗin nan, sai ka danna wannan ɗan akwatin haka, sai ka danna start now. Tick don't show again to make sure. Okay, permission allow is wannan kenan. Yanzu kun gani, kun gani? Shi ma ka bashi dama ya ɗaukar ma audio lokacin da abin da take idan tana magana, sai ka ce on. Shikenan, shi ma ka bashi dama. Sai ka dawo baya, sai ka dawo, sai ka zo shi wannan kan bai samu on ba, shi da ma haka zai nuna ma. Sai ka zo remote control ɗin nan, shi ma sai ka danna a kai, shi ma enable permission. Kun gani? Shi ne wanda zai da shi. Gani, shi ma ka bashi dama. Sai ka zo shi ma wannan shi ma mirror phone notification on PC. Notification, duk wani abu da ya shigo, ko irin kamar yanzu wani, alal misali, ba saƙo bane na WhatsApp, ai mun notification ya shigo, ko message ko wani abu, to kai ma za ka gani a cikin wayar. Shi ma sai ka danna enable permission. Kun gani? Sai ka zo ka same shi ga nan, AirDroid notification gashi, sai ka zo ka danna shi. Kun gani? Sai ka danna allow. Shikenan, shi ma ka bashi dama. Sai ka fito nan. Kun gani? Wannan enable only on connected to WiFi, a kawai kar ka bashi haka kawai, shikenan, ka bashi haka. Kar ka kunna wannan na farkon, kun gan shi? Kada ka kunna shi. Idan ka kunna shi, ba zai riƙa ma accessing ba, dole sai ta yi connection da WiFi. To kun ba kowa yake amfani da WiFi ba, sai ka bashi a kashe kawai. Sai ka zo gashi nan, shi ma nan messages, send messages, reviews SMS remote on PC. Yanzu wannan zaka ɗaga ganin duk message da ya shigo cikin wayarta, duk wani message da ya shigo cikin wayarta zaka gani. Shi ma sai ka zo ka bashi dama. Kun gani? Allow. Kun gani? Still enable. Za ku ɗan jira shi, zai yi sakan 10 ne. Gashi nan saura sakan 4. Yana tafiya, saura sakan 2. Yauwa, gashi nan still enable.
To shikenan, shi ma yanzu ka bashi dama. Sai contact, kamar lambobin cikin wayarta, za ka ɗaga ganin lambobin cikin wayarta, kun gani? You can manage, review and send messages to your contact under remote mode after enable contact. Sai ka danna shi ma enable, za ka ɗaga ganin contact ɗin da gashi nan. Shi ma bayan haka sai ka zo ka find phone, wato wannan location ɗinta kenan, a ina take. Sai ka zo ka danna wannan ɗan tick ɗin da kuke ganin shi a nan wurin, kun gan shi? Sai ka danna a kai, sai ka danna allow, sai ka zo ka danna enable permission. Sai ka zo nan, kun gani, active this device and administrator, kun gani? Shikenan, sai ka yi haka, wanda shine zai riƙa ɗaukan ma wannan abun. Kun gani? Control and how abin nan. Kun ga shi ma dai yanzu ka riga ka bashi dama, kun gani, enabled permission.
Yawwa, bayan duka kun gama setawa, nan za ka ga duka in ka mai on gaba ɗaya duk ka gama kukkunna shi, kun gani? Yanzu haka da mun kunna shi, kaga shikenan ka wuce wurin. Amma fa wannan abin da zaka yi, ka tabbatar ba a wayarka zaka yi ba, a wayar ita matar taka ko ƴar taka ko budurwarka wacce zaka riƙa ganin wannan abubuwan cikin wayarta, ko dai wani wanda kake so ka riƙa ganin abubuwan cikin wayar shi. To a wayar shi zaka yi, ko ka ɗan anshi shi ko da na minti 5 ne ka tsaya ka yi wannan abubuwan. Sannan kuma email ɗin da zaka sa ka tabbatar yana kan wayarka, saboda a can ne zaka je ka ɗauko shi wannan, ko ba shi akan wayarka dai ka tabbatar da email ɗin yana kan wayarka ko akan wayar tata yake, amma ka tabbatar ka haddace email ɗin, sannan kuma ka haddace password ɗin da ka sa a wannan abun. Kawai dai abin da zaka yi amfani da shi, ka san dai email ɗin da ka sa da ka san za su tambaye ka verification, sai ka je ka ɗauko wannan code ɗin da na nuna muku. To shine ka tabbatar email ɗin yana hannunka, da kana sawa zaka sa verification, kamar dai sa email ɗinka kawai da zaka je ka ciro verification code ɗinka ka sa. To shikenan, yanzu bayan ka gama wannan a wayarta kenan, ka gama, sai ka bata wayarta. Yanzu shikenan ka gama da wurin. Sai ka zo yanzu me zaka yi? Sai ka zo ka nemi Opera Chrome ɗinka. Yawwa, bayan ka zo sai ka zo nan gurin searching, sai ka zo ka rubuta AirDroid, wani sai ka sa .web, kun gan shi? Kawai sai ka danna searching. Wannan na farkon da za ku gani ya kawo muku shine mai alamar application ɗin, kun gan shi? Da alamar application ɗin a kai, gashi nan kuma AirDroid web, sai ka danna a kai. Kun ga da shi fuska application, to da ya zo zai farko haka zai nuno ma haka. Gashi nan da email ɗin da ka sa da wannan da password. To ni na riga na sa password ɗin, kun gan shi? Na riga na sa email ɗina da password ɗina. Kawai da ka tashi bayan ka gama sassawa, ka sa email ɗin da ka seta da password ɗin, sai ka zo nan gurin ka danna sign in. Bara ku gani. Kun gani yana contacting device, kun gani? Yana kamo device ɗin kenan. To kun ga ya sa good, ya gama, ya riga ya kamo device ɗin. To bara ku gani, kun gani? Go it. Kun gani yanzu wannan shi kenan, yanzu ya riga ya kama device ɗin, kun gani? Gashi nan da har RAM ɗin wayar za ka gani da komai da komai cikin wayar gashi. Yanzu ko da message a turo mata a nan za ka gan shi a nan sama, bara ku gani. Kun gani gashi nan files gashi. Bara ku ga in baku example, kun ga kamar mirror ɗin nan, bara ku gan shi. To shine in ka shiga direct za ka ga komai take da wayar ta. Yanzu bara ka gani ta nan misali. Bara mu buɗe shi ku gani. Kun gani ko? Kaga yana searching. Kun gani ko? Bara mu ɗan jira shi ku ga abin da zai yi. Bara mu ɗan jira shi ya buɗe. Kun gani kamar yadda na gama, kun gani yanzu application ne na kan waya. Kana shiga gurin apps za su kawo masu duk za ka gani. Kun gani? Kamar yadda na gaya muku idan kana tambaya ko neman ƙarin bayani, akwai link ɗin group ɗin na WhatsApp a can. Kun gani har kyamara za ka iya shiga, bara ku gani. Kun gani? Amma shi sai ka je cikin wani wannan ne, amma bara ku gani. Kun ga dai yadda application ɗin yake, kun gani? Go premium. Shi na kyamara idan za ka yi shi sai ka biya. To kun gani yadda yake, za ka isa gashi nan na wata, gashi nan $2, $2, gashi nan .99, gashi nan. Idan za ka ga kyamara sai ka biya. To amma dai ko ba za ka yi na kyamara ba dai, wannan dai abin ai ya isa dai.
Kaga ko mirror yanzu ka shiga, in dai bibiya kake so ka bibiyi ɗanka, ko mirror nan ka shiga, ko me yake za ka ɗa gani, ko me yake da wayar shi, kun gani? URL, website, wani irin website yake shiga, me yake, kun gani? Duk za ka iya gani. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Yanzu wannan duk sai ka kira, za ka iya shiga gurin da take kira direct, ka iya dialing ɗin lambobi. Gashi nan dai duk ga nan go premium, dole shi wannan sai ka biya ne. Gashi nan setting na cikin wayarta, komai za ka shigo ka gani. Kun gani? Wannan hanya ce mai sauƙi wacce ga nan go premium, gashi nan discovery, za ma ka iya adding ɗin wani abu nan gurin. Kun gani? Na manta na shiga kuma discovery. Kun gani? Yanzu kana shiga art ɗin nan, bara ma in baku misali na bidiyo ɗin nan ku gani. In shigo har in buɗe wani bidiyo, yanzu kun ga kamar misali bidiyo. Kun gani? A cikin dai wayarta bidiyon yake, amma bara ku gani. To kun gani? Kun ga bidiyoyi na kan waya, kun gani? To kun ga direct yanzu wannan bidiyon na can kan waya ne, kun gani? To yanzu a nan gurin za ka iya playing ɗinsu kuma ka buɗe ka kalla. Bara ku ga in baku misali, bara ku ga in gwada playing ɗin wannan bidiyon ku gani. Har yanzu bidiyon a cikin wayarta yake. Kun gani? Gaskiya wannan hanya ce mai sauƙi. So da dama ma za ka ga uba yana so ya bibiyi wayar ƴar shi, ko saurayi yana so ya bibiyi wayar budurwar shi ya ga me take da ita. Yanzu ka ga bidiyo ne na cikin wannan wayar, sometimes sai ka je ka samu yarinya ka mata dabara tukunna, ko ƴarka ka yi dabara sannan ka ansa, sannan ka ga wani irin bidiyo take kallo a cikin wayarta. To ka ga ta cikin nan direct za ka kalla. Ba ruwanka, za ka gane me take yi, wani irin chatting take da me da me take yi, ga application ɗinta duk za ka gani, komai komai na da kake so gani duk za ka gani. Har music, irin waƙoƙin da take sha, gashi nan, ringtone, apps, file, gashi nan za ka shigo direct, camera, wannan find phone, yanzu za ka iya gano location inda wayar take, ga control kuma za ka iya shiga nan ma kai control ɗin wayar da hannunka, gashi nan. Ga nan shi kuma ɓangaren control ne. Shi ma yana ɗan searching zai buɗe. Domin gaskiya ba zai yiwu mu yi bayanin gaba ɗaya ba, sai bidiyon zai ɗan yi tsayi, amma komai in ka shigo za ka fahimta sosai. Kada ku manta da danna mana wannan jar alama ta subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku tura ma ƴan uwanku. Yawwa, to kamar yadda muka gani a nan gurin. Kun gani? Wannan message ne ya shigo na irin kamfani haka, kun ga sun nuna min shi a nan gurin. Kun gani? Sun min alert cewa message ya shigo a wayar. Kuma ga message ɗin, kun gan shi nan, kun ga message ɗin nan, gashi nan, kun gan shi yanzu yanzu ya shigo. To kun ga nan an min alert cewa ya shigo, kamfani ne ya siyo mun. Kuma ga cajin wayar za ka gani, gashi nan 42%, gashi nan. Gaskiya wannan abin yayi, gaskiya abin is very cheap gaskiya. Kada dai ku manta danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode da kasancewa da wannan channel tamu ta Salisu TV, sannan ku daure ku tura ma ƴan uwanku domin su ma su gani su amfana. Mun gode. Ku kasance da mu a wani sabon bidiyon.